Jiya aka bayyana da fixtures na betPawa Premier League banin kakan wasa na shekaru 20 da that's 2023-2024 season. Haka din a cikin gasan World Cup da ake bugu na mata daga New Zealand da Australia, both Nigeria da Niger jiya sun taka rawan gani. Wani irin rawan gani suka taka, za mu bar masu kallo mu ku sani da safin nan akan shirinmu na wasannin safiya. Bayan haka za mu kawo muku wasu labarai na sayar da sayarwa, wato na cinikin 'yan wasa a cikin nahiyar Europe, wanda aka kammala siyansu da wanda ake na ana tattaunawa ana neman a sai su. Mun san ba da dadewa ba za a fuskanci sabon kakan wasa nan gaba. Ba da bata lokaci ba, za mu fara nan ga a kasan Ghana, inda jiya hukumar ƙwallo kafa ta Ghana sai draw din na fixtures na betPawa Premier League, inda kungiyoyi da dama sun kasan waɗanda su da su da su fafata right from match day 1 to match day 17. That's first round kenan na betPawa Premier League. Well, first round of matches in nan dai mun san cewa kamar the likes of Medeama Soccer Club, who are the defending champions, will be coming up against Accra Lions. Legon Cities za sa kara da Karela United. Real Tamale United su fafata da Heart of Oak daga Tamale kenan. Shi sa Heart of Oak first match su za su yi tahiya ne zuwa Tamale. Nsoatreman su fafata da Bechem United. Kumasi Asante Kotoko will for so many years now host Accra Hearts of Lions. Mun san waɗannan biyun nan akwai wani, ya sunan shi, rivalry tsakanin su. Za a farfado da wannan rivalry da ya mutu kwanakin bayan domin rashin Accra Heart of Lions a cikin gasa na betPawa Premier League. So waɗannan wasanni na mako na farko kenan na betPawa Premier League da muka sani da za a fara rana wato 29 a wannan shekara. Then of course Kumasi Asante Kotoko and Accra Hearts of Oak, match day 14th har zuwa match day 14th za su fafata a cikin wasan su. Now back to the match week 1 fixtures. Mun san cewa kamar the likes of Aduana Stars duk su kuma sun fafata, and newcomers like Nations FC, Dreams FC da su karɓi bakuncin su a cikin wasa na farko. Bofoakwa Tano would also travel here to Accra, where they will be facing Great Olympics in their first game after so many years of absence in the Ghana Premier League, that's the Ghanaian top flight. Shi sa yanda wasannin nan ya kasance kenan. Now talking about the Ghana Premier League, Karela United, mun san cewa kaman the member of parliament na Tamale, mai suna Haruna Idrisu, Tamale South constituency kenan, shi ke da wannan ƙungiya na Karela United. Labari sabo da ke zuwa shine mai yiwa za su mayar da wurin da suke buga wasansu, wato home grounds su, zuwa Tamale. Bi ma'ana, ji bature wai da su relocate zaman su to Tamale, where they will be playing their games at the Alhaji Aliyu Mahama Sports Stadium in Tamale kenan. Wannan ya zo ne bayan da shi wannan 'yan siyasa Haruna Idrisu ya sai wannan ƙungiya Karela United da muka sani. Haruna Iddrisu dai mun san shi a cikin tsohon gwamnati na John Dramani Mahama, shi shine minista na communication, kuma mutum ne da an san shi yana kaunan wato wasan ƙwallo ƙwarai da gaske, sabida aka yi fidda kuɗi sama da $600,000 ya je sai wannan ƙungiya Karela United wanda ke zamanta a Western Region. Ba yanzu dai yana ana son a yanke wani sabon shawara cewa kamar da doki wannan ƙungiya a mayar da ita birnin Tamale, inda za ta ci gaba da wato zamanta da buga wasanninta kuma daga Alhaji Aliyu Mahama Sports Stadium. So that's the latest news coming from the camp of Karela United. Their relocation news from the Western Region and of course to the Northern Region, Tamale to be specific. And of course, they'll be playing their home matches. Hopefully, the upcoming season, they'll be playing their first game against Berekum Chelsea here at the Alhaji Aliyu Mahama Sports Stadium, the stadium with the mushroom pitch. Labaran nan kenan a nan gida. Mu shiga ƙasashen Turai, inda muka san ana buga wasa na kasa da kasa na mata, wato gasar cin kofin duniya na mata kenan, daga kasan Australia da New Zealand. Wayannan ƙasashe biyu su ne masu karɓan bakunci, wato host co-host kenan na wannan gasa da ake yi. That's the ninth edition. Mun san an buga karo takwas, wannan ya kara shine karo na tara da ake yi daga ƙasar New Zealand da Australia. New Zealand dai sun yi waton rauni a cikin wannan gasa da ake bugu domin an fidda su ciki. Mu dai hankalinmu yana kan wakilanmu ne na nahiyan Afirka, Nigeria, Zambia, South Africa da kuma Morocco. Jiya Nigeria sun ka kammala wasanninsu na group, inda sun ka samu gurbin shiga mataki na gaba. So the big story is Nigeria, one of our African contingents at the ongoing Women's World Cup in Australia and New Zealand, have qualified. They booked their place to the next round of the competition. Zambia, even though were victors yesterday in their game, they were unable to qualify because an tun eliminating su in a group that the likes of Japan da Spain ke ciki da shi kasan Zambia sun yi ƙoƙari jiya. That's their first win in this particular competition. Ka duba groups din suna Zambia, yesterday Japan won massively against Spain in their decider, I mean group winning decider yesterday. And of course Japan suke sama kan tebur da maki 9. Sannan Spain, wanda suka sha duka jiya hannun Japan, su kuma suna matsayi na biyu da maki 6. Sannan Zambia matsayi na uku da maki 3, their first win and their first 3 points in the Women's World Cup. Costa Rica ita dai ta sha kashi hannun kowa, ita ke kasa kan teburin ba tare da maki ba. Let's look at the other results nan da aka buga wasanni. Costa Rica, of course, were losers against Zambia, inda aka musu ci 3-1. Japan ta yi ma Spain dukan wato kwakwa, ci 4-0. Sa'an nan Ireland da Nigeria wasan su ya kare ci 0-0. In the other game, Australia won 4-0 against Canada. So it is Nigeria and together with Australia who have booked the only two spots in Group B to qualify for the next round of the. Let's look at the chart. Let's look at the chart, how it is looking like. So we have Switzerland, Spain qualifying there to the next stage, and they are playing they are meeting in the next round. Japan da kuma Norway su kuma za su fafata. Sa'an nan Australia, they are waiting for their rival, their opponents. Nigeria is likely to face England in the England ta samu gurbin shiga mataki na gaba, ita da Nigeria za sa fafata. In the other games da muke expect kamar za a buga yau, let's look at today's fixtures. We have Japan coming up. No, not this one. This was yesterday's fixtures, actually. Today's fixtures, we have Vietnam coming up against Netherlands. As we speak, in the game is ongoing. Of course, Portugal will be facing off United States of America, and then China da England za su fafata. Idan England ta samu gurbin shiga mataki na gaba, ita da Nigeria za su fafata a cikin next round. Then later on at 11 a.m., I'm saying later on because wasannin this World Cup, by the virtue of the fact that they are being played in Australia and New Zealand, ya yana buga wasanni ne tun asusuba. So 11 a.m. is late. Yeah, 11 a.m. Haiti will be facing Denmark. These are the third matches in the, okay, the last round of matches na group stages na wannan competition din. Shi sa fixtures nan kenan muke kallo a kan screening mun nan. China against England. That's the most important game here. I mean, as far as Africa and Nigeria are concerned. So, yanda abin yake kenan. The other African contingents, of course, South Africa will be in action tomorrow against Italy. Italy are another whipping girls. So we are hoping South Africa is going to be able to win this particular game. Let's look at the South African group, how it is looking like. Should South Africa secure a victory against Italy, how it's going to look like for them? Then they have to pray. Then they have to pray that Sweden is able to beat Argentina, which is looking more likely. And of course, in the South Africa suka yi nasara akan Italy, za su iya su book their place in the next round of this particular competition. Then, of course, Morocco will also be in action on Thursday against Colombia. Morocco will be in action against Colombia. Looking at Morocco's group, Morocco idan sun kai suka yi nasara a cikin wannan wasa da Colombia, sai something happen in South Korea's game against Germany, which is looking like it is a lost battle for Morocco because Germany are the most likely to win this particular, or they are the favorite to win this particular game against Korea Republic. But then we are praying that the unexpected happen in favor of Morocco so that Morocco gets a win against Colombia, which is also the group nan kenan na Group H, where Morocco is praying that all the lucks in this world come their way so that they get to qualify from this particular group. Let's look at some transfer stories. The done deals. Yesterday it was Sadio Mane all over the news. Shi akwai medicals da ya kamaci ya yi tukunna ya tabbatar da tahiyan shi ƙungiyar wasan ƙwallo Al Nassr na kasan Saudiya. Yanzu dai an ce ya kammala medicals shi a ƙungiyar, ya buɗe mai faje kuma da dama ya join wannan ƙungiya na kasan Saudiya, inda dai je haɗu da Cristiano Ronaldo su taimaka ma wannan ƙungiya na Saudiya. We all know all the big deals are in Saudi Arabia. So Sadio Mane is the latest candidate to join in Saudi Arabia. Ya ce bayan wannan tahiya da ya yi na Saudiya, ya ce shi dama da yana son ya yi zamansa ne Bayern Munich, amma ya duba cikin kwalba ya ga kamar Bayern Munich ba su bukatan shi. Shi yana son ƙungiyar Bayern Munich, shi sa ya bar Liverpool ya zo Bayern Munich. Amma tun da ya shigo kungiyan ya ga cewa kamar magoyan baya, 'yan jaridu da manyan kungiyan da kansu ma ba su bukatan shi. Sabida haka idan wannan dama ya zo mai na Saudiya, ya kamaci ya bar Bayern Munich ya je shi kuma ya karɓi babban kuɗi, domin yana da aiki da yawa daga kasan shi na Senegal da ya kamaci ya je ya je ya yi, kuma inda ya yi da kuɗi za ya yi shi. Another player who has switched from Europe to the Middle East is Fabinho, the Brazilian international who plays for Liverpool. Ya sign kontraji na tsawo shekara da zai kai har shekaru 3 kenan, zuwa shekaru 2026. Hoto kenan muke kallo lokacin da yake rattaba hannu a kan yarjejeniya da manyan wannan babban ƙungiya a Etihad kenan na kasan Saudiya. Fabinho dai mun san shi mai shekaru 29 ne, kuma wannan tahiya ya yi ne a kan fan miliyan 40, wato £40 million kenan. So Liverpool sun samu wannan kuɗi, mai yiwa zai buɗe musu dama da wani anya, wani faje da za su iya samu shi dan wasa da suka kai tayi a Southampton, Romeo Lavia kenan. Chelsea kuma sun mika kontrajin Colwill kenan. Colwill da muka san shi dan wasa ne na Chelsea, kakan wasa da ya wuce sun kai shi aro a ƙungiyar wasan ƙwallon Brighton and Hove Albion. Har wayo Brighton dai sun ce suna neman shi wannan dan wasa ya ci gaba da zamansa a Brighton. Sun kai tayi ma wurin Chelsea, amma Chelsea sun ce shi wannan dan wasa yana cikin planning su nan gaba. Sabida haka sun zamana su da shi sun tattauna, shi kuma ya mika hannu, ya rataba hannu kan sabon yarjejeniya wanda ya mika zai mika zamansa a ƙungiyar wasan ƙwallon Chelsea har zuwa shekaru 2029, wato 2019 kenan. Shi sa ya sign sabon kwantiraji na tsawon shekaru 6 kenan a Chelsea, inda zai mika zamansa har zuwa shekaru 2029. So that's the news coming from Stamford Bridge. Coach Pochettino wai yana kaunan shi wannan dan wasa, sabida haka Brighton su tahi da kuɗin su. Talking about Brighton, mun san cewa kamar Chelsea suna nan suna fama suna neman su sign shi dan wasa Moise Caicedo from Brighton and Hove Albion. Brighton were looking for a swap deal, player plus cash deal for Moise Caicedo, but it is looking like Colwill is in the long plans of Chelsea. Shi sa ba su sake shi ya ci ba. Well, ongoing negotiations between Paris Saint-Germain and Barcelona on Dembele. Dembele, mun san cewa kamar yana da release clause €50 million da ya kamaci Paris Saint-Germain ta biya, domin shi dan wasan da ya riga ya ba Paris Saint-Germain dama su zo su tattauna da kungiyansa na Barcelona. Har ma ya je karɓi dama wurin kungiyansa na Barcelona, shi da kanshi ma ya tattauna da Paris Saint-Germain. Shi dai ya kammala tattaunawa da su kuma sun amince, amma ya kamata Paris Saint-Germain su yi su biya wannan release clause. Idan Bature ya ce release clause, wato wani kuɗi da aka ɗibiya kan shi, idan ka biya wannan kuɗin shi ka doke shi, amma akwai lokaci da aka ajiye ka yi ka biya wannan kuɗi. Shin Paris Saint-Germain ba su sun meet wannan deadline ba? Sabida haka ana nan ana tattaunawa dangane da dokokin La Liga, ko kuwa sun samu dama, wata sabuwar dama, su yi su sign shi wannan dan wasa Usman Dembele, wanda ya ba su green light su zo su sai shi from Barcelona. Mun san cewa kamar Barcelona dai suna nan su kuma suna ƙarfafa nasu tawaga, inda wasu labarai sababbi suka fito cewa kamar Kylian Mbappe ma ba duba ba, mai yiwa wannan dan wasa Dembele zai kasance a cikin player plus cash swap deal with Barcelona. As to whether that is going to be possible, it is another story altogether. But then we are hoping that Barcelona and PSG are going to get this player from Barcelona, domin suna neman sa din din din. Dusan Vlahovic is in the news. Dusan Vlahovic, shi da Romelu Lukaku. Romelu Lukaku. Romelu Lukaku dai mun san wasansa, yana bugawa a Chelsea ne, amma yana nan a aro, a yaje aro Inter Milan last season. But it's looking like Romelu Lukaku is not in the plans of Chelsea. Yeah, he's not in their future plans. Chelsea is looking to offload him. There were bids from Saudi Arabia. Inji Lukaku wai shi bai zuwa Saudi Arabia. Then the Inter Milan story came up that Inter Milan ce su suna nan suna tattaunawa da Chelsea sabida su sign shi indindin. Amma shi wannan dan wasa ya je ya yi fira da Juventus. Fira da ya Juventus, Juventus kuma abokan hamayya ne na Inter Milan. Ba abokan juna, abokan hamayya. Eh ne shi ya sunan shi Inter Milan ta ce, "A'a, kai, muna nan muna fama mu raise kuɗi da za mu je mu saka a Chelsea, shi ka koma kana fira da makiyanmu. A inda haka nan ne, kai ka zama mai, ka zama traitor." Sabida haka suka ja baya, suka ce su dai sun bar deal ɗin na Lukaku, ba za su sai shi ba. Wannan ya bar ya zo ya zama tilas ma Juventus, wanda ce ta bata lamarin, ta sai shi. Sabida haka Juventus na cewa kamar Chelsea, dama kuna bukatan shi dan wasan mu striker Dusan Vlahovic, ɗin da dai kuna bukatan Dusan Vlahovic, to yanzu ku kawo kuɗi da Lukaku, ku zo ku ɗauki Dusan Vlahovic, domin mu ma muna son Lukaku.
Shi sa what is going to happen now is Chelsea ya kamaci su amince a kan wannan offer inda Juventus suka ajiye musu, cewa kamar ba ku buƙatar Lukaku, mu muna son shi, ko kuma kuna buƙatar Dusan Vlahovic, amma Dusan Vlahovic mu muna da imani yana ƙoƙari ya fi Lukaku. Shi yasa ku kawo kuɗi ku ƙara kan Lukaku, ya so ku zo ku ɗauki namu Dusan Vlahovic. Chelsea dai mun san cewa I don't kocin su Mauricio Pochettino ya fito shekaran jiya nan ya zo ya ce kaman both Nkunku da Jackson sun cika mai strikers. Shi sa shi yanzu dai he's satisfied with them. Shin Chelsea za sa ɗauki kuɗi su ƙara kan zuku Lukaku su je su doko Dusan Vlahovic? Wannan lokaci zai ban mu gano wannan lamari. But the story is Juventus are ready to negotiate with Chelsea. Idan Chelsea sun ka wato amince a kan nasu ta yi, ku kawo kuɗi ku kara kan Lukaku, ku zo ku ɗauki Dusan Vlahovic, domin mun kuma muna bukatan Lukaku. Kylian Mbappe is in the news again. Kylian Mbappe is in the news for the wrong reasons. For the wrong latest late, late lately, Kylian Mbappe is always in the news for the wrong reasons. That is if you are a Paris Saint-Germain supporter. So the current news na Kylian Mbappe ne. Paris Saint-Germain na consider su je su report Real Madrid su ba a wurin FIFA cewa Real Madrid na musu shishigi. Real Madrid suna musu shishigi. Paris Saint-Germain na suspect kamar Real Madrid sun riga sun tattauna da Kylian Mbappe kamar kai sign new contract with Paris Saint-Germain. Kai sign new contract with Paris Saint-Germain saboda ya yi zaman sa wurin contractin shi ya ƙare, ya zo Real Madrid kyauta. Real Madrid ba su son su biya ko 1 cedi kan Kylian Mbappe. Paris Saint-Germain na ruwan gama mu player mu da muka je muka sai shi sada daga Monaco. As it stands, he is one of the most expensive players in the world. Muna biyan shi babban kuɗi, sai mu sake shi mu ba ku free. Ba za mu amince kan wannan ba. Mun san cewa kama a cikin contract da Kylian Mbappe ya sign, yana da option to extend. That option to extend nan, ji bature, option to extend, bi ma'ana wato yana da dama ya mika contract. Wannan dama akan dokoki da suka ajiye kan contract, lokacin shi ya wuce. Shi yasa yanzu haka Kylian Mbappe bai extend contract shi ba, ko da yake ya rattaba hannu kan yarjejeniya kamar nan gaba ina yayin zama za ya mika contract shi. Sabida wannan fira da Madrid suka je suka yi da shi, wanda dokokin wasan ƙwallo bai ba da dama ba, ya bar Kylian Mbappe bai mika zamansa Paris Saint-Germain ba, balle inda su sai shi su samu wani kuɗi. Ji Paris Saint-Germain wai za sa tahi da Real Madrid a gun FIFA, su je su yi ma FIFA ƙara, su nuna ma FIFA cewa kamar Real Madrid sun ci amanansu. Labari kenan da yake fitowa kasan Faransa kuma a gun Paris Saint-Germain. Finally, let's take this story. Harry Kane, mun san cewa kamar Bayern Munich are looking to sign in Paris Saint-Germain and of course Manchester United. But then it is looking like Bayern Munich are the most serious club now, and they are even ready to break their club record, which is €80 million. Suna son su break club record su €80 million. Mun san executives in Bayern Munich are already in England and they are negotiating with Tottenham Hotspur, Daniel Levy, to strike a deal for this particular player, the English striker, so who is 30 years old. So Bayern Munich are ready to break their transfer record, which is €80 million, just to sign Harry Kane from Tottenham Hotspur. Suna nan suna tattaunawa, as I said. Tottenham kuma na ganin kamar 80 million kunnan, it is way below our valuation of this player. Tottenham Hotspur values Harry Kane £100 million, £105 million. So nda ku biya 80 million, 80 million, then you are way below.
You are below, so add the 25 million and so mo yɛ Bayern Munich wobɛtumi ayɛ. Add the money and come and take Harry Kane. So that is what Tottenham Hotspur are telling Bayern Munich. Tottenham are also looking to use the money. Should Bayern Munich pay? Then Bayern Munich so ɛsɛ biya kuɗin, sun doki wani kuɗin nan su je su sai Franck Kessie, Franck Kessie, the Barca player. Franck Kessie, the Barca, that player who came from AC Milan to Barcelona and he's not getting playing time. Tottenham Hotspur wants to use the money. Should Bayern Munich buy Harry Kane, they will use the money and go for Franck Kessie. Well, nan dan da saya kan shirinmu na wasannin safiya kan sanin safiya. Zan mayar dandalin ba mai masaukin baki a kan wannan shirya, Amir Mukhtar, yau yana ya mai gurbin Salma Ahmad Bandawo wanda bata ji daɗi ba. Duk inda kike, Allah kiyaye ki. Salamu alaikum.